Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo bayanai mabambanta kamar kala biyu zuwa uku akan magungunan gargajiya wanda ya kamata a yi amfani da su domin ba da tazarar haihuwa, wato family planning. Babu shakka mutane da yawa suna yawan tambayoyi akan cewar ko akwai maganin family planning na gargajiya. Wasu da yawa abin da yakan sa su yi wannan family planning ɗin, wato ba da tazarar haihuwa, suna yi ne sabida matansu suna da irin wato abin da mutanen Sokoto suke cewa rurrutsa, wasu kuma suna cewa gwannai. Abin da ake nufi da haka shine wata duk shekara take haihuwa, sai ka ga yaro bai ƙwari ba amma an yi masa ƙani, sai ka ga abin dai ya zama an kasa ba su isasshiyar kulawa wacce ya kamata. A taƙaice dai wasu da yawa suna da dalilansu na son su ba da tazarar haihuwa, wasu kuma dai ba su da ingantaccen dalili. To ga waɗanda suke da dalilai su zan ba wannan magani domin su taimaki kansu kuma su taimaki ‘ya'yansu wajen samun kyakkyawar kulawa. Da yawa ana yawan tambaya cewar ko akwai maganin gargajiya na taƙaita haihuwa, ma'ana na ba da tazarar haihuwa. Wasu suna cewa babu, amma lallai akwai, sai dai idan mutum bai san shi ba ko kuma karatunsa bai zo kansa ba. Wannan magunguna, mafi yawan masu tambayar akwai ɗin ko babu suna tambaya ne sabida ba sa son yin amfani da na bature kamar allurai ko ƙwayoyin magunguna ko kuma irin robar da ake sawa a hannu. To a taƙaice idan ana son a samu wato taƙaitar haihuwa, ma'ana jinkirin haihuwa, zan ba da magunguna kala biyu. Na farko shine ana amfani da ‘ya'yan zurman. Zurman dai wanda aka sani, wanda ga shi nan yana fitowa ko a cikin gari ma. In aka samu ‘ya'yansa ‘yan ƙanana ƙanana, ‘yan baƙaƙe masu kama da wake ɗin nan, in aka samu wannan ‘ya'yan zurman ƙwaya uku kaɗai za a yi amfani da su. Sai kuma a nemo ‘ya'yan zogale. ‘Ya'yan zogale in aka same shi, wato sai a haɗiyi ɗan zurman ƙwaya ɗaya da safe, da yamma kuma sai a ɗauki ɗan zogale shi ma ƙwaya ɗaya sai a haɗiya kamar yadda ake haɗiyar Panadol haka ko magani na ƙwaya, haka za a haɗiya, ba taunawa za a yi ba, sai a kora shi da ruwa. Gobe ma a haɗiyi zurman ɗaya, da yamma a haɗi zogale. Jibi ma a haɗiyi zurman ɗaya, da yamma a haɗiyi zogale. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Kun ga kwana 3 kenan, in Allah ya so ya yarda, in ya narke ya bi jiki, to za a yi amfani da shi, zai kai shekara 3 insha Allahu mace ba tare da ta sake samun ciki ba in Allah ya so ya yarda. Domin amma a kula sosai, kar a ga wannan ‘ya'ya na zurman sun yi ƙanana da yawa a yi tunanin kamar ba za su yi aiki ba. Lallai lallai suna aiki. Don ba zan manta ba, akwai matar da ta taɓa kira na tana yi min ƙorafin cewa an ba ta wannan ‘ya'yan zurman da niyyar ta amfani da su, amma sanda ta gansu ‘yan ƙanana sai ta tattara kamar wajen guda 10 ta haɗiye. Ga shi aƙalla a lokacin ta kai shekara 7 ba ta samu haihuwar ba, kuma a sannan tana buƙatar Allah ya bata kuma bata samu ba. Sabida haka in aka haɗiya fiye da ƙima, to zai ba da dogon jinkiri wanda za a rasa ganewa ko kuma Sai an zo ana so kuma abin ya ƙi samuwa. Sannan kuma na biyu, akwai wanda mafarauta suke amfani da shi, wanda wannan shi ma yana da ƙarfin tasiri. Kun san mafi yawa mafarauta duk abin da za su bayar za ku ji an ce guru ko laya ko kambu da makamantan haka dai. To a taƙaice, yanda irin maganin wato taƙaita haihuwa wanda mafarauta suke bayarwa shi ne, za a samu kashin zomo, zomo dai wanda aka sani, irin wanda ake kamowa ko na daji ko na birni, siffarsu ɗaya, sabida haka duk zomo ne. In aka samu kashin zomo, sai a samo ‘ya'yan itacen zamarƙi, sai a haɗa su waje ɗaya, a saka a cikin takarda, ba sai an rubuta komai ba, ba sai an karanta komai ba, a sa zare ko wani abu a nannaɗe a ɗaure, sannan mace ta riƙa sakawa a cikin gashinta, ma'ana a kanta kenan. In Allah ya so ya yarda, duk sanda take tare da wannan magani, ko da wani irin wato mu'amala za ta yi da mijinta, ba za ta samu ciki ba a daidai wannan lokacin, har sai in ta cire wannan, wato har sai in ta cire wannan laya da ta ɗaura a kanta. Wannan kenan. Sai kuma na uku, ma'ana na uku shi ne irin wanda manoma suke bayarwa. Abin da ake yi shi ne, a duk lokacin da mu'amala ta haɗa tsakanin mata da miji, bayan an kammala wannan mu'amala, sai ta samu ɗanyen wake, sai ta watsa bakinta, ta tauna, ta haɗiye. An ce in dai ta yi wannan abun a daidai wannan lokacin, to insha Allahu ba za ta samu ciki ba. To insha Allahu wannan su ne taƙaitattun wato bayanai da nake da su akan wannan magani mai muhimmanci wanda ake yawan tambaya a kansa ko kuma ake yawan nema, wato na taƙaita, wato na ba da tazarar haihuwa. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.